Juma'a an fi gane kyantatun Laraba. Hassada ta fi ciwo ɗumamar jiki, kuma nasara ce ke sila ta wanzuwar arziki. Wanda ke nuna kyashin sake jin jiki, mutuwar zuciya ke karkashe jiki. Wani hannun garabana ne silar arziki, shi ne riba ka kyautata wa ɗan uwa zato. Hanyar Allah ta fita ka mai yawan ambato. Hassada babbar larura ba ma.
Allah ya taimake ki. Kin san ni har yanzu ina kallon kaina a matsayin mai mafarki. Kuma ji nake kamar idan na farka ba zan zama sarki a zahiri ba.
Ya kai sarki, me yasa kake kokonta akan sarautarka? Ba mafarki kake yi ba, zahiri ne. Kawai kai dai yanzu ka ci gaba da mulki kuma da bin jama'arka. Kuma ina son nan da kwana 2 mu shirya mu je in ga mahaifiyata, saboda ina son in je in ga inda take.
Gaskiya ne, ki kwantar da hankalinki Gimbiya. Ba kwana 2 ba, gobe goben nan za mu je ki ganta.
To na gode, Allah ya kai mu.
Ba na buƙatar godiya daga wurinki. Ni ne ya dace na miki godiya.
Gyara ki da kyau alheri. Gyara malam sarakuna. Gyara malam sarakuna. Gyara.
Gaba salamun baya salamun.
Ya sheki mu. Ya sheki mu. Kyau alheri.
Allah ya baka nasara.
Ya sheka talaka.
An gaishe ka.
Maka lafiya.
An gaishe ka talaka.
Ya sheka.
Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana.
An gaishe ka talaka.
Allah ya ƙara ma nisan kwana da lafiya sarki. Mulki maganin makirci. Ranka ya daɗe sarki adali, barka da zuwa.
Zingeru, ni ne Bukar.
Ranka ya daɗe, wani Bukar kuma?
Ni a zatona a duniyan nan Bukar ƙwaya ɗaya ka sani. Shine wannan mai sana'ar noma. Ma'ana wanda ka bayi wa masauki a gidanka.
To Allah ya baka yawan rai, Bukar ai yayi tafiya mai nisa. Ga kayan sanan tsummo kara da ya bari a cikin gida ranka ya daɗe tare da tsohuwa.
Gyara ki kyau alheri.
Ni ne Bukar naka, kuma ni ne sarkin daular Baici, kuma ni ne wanda nake auren sarauniya gimbiyar daular Baici.
A'a!
Ku shiga da shi.
Ku shiga da shi. Bai. Sarki.
Hakika lokaci ya yi da zan furta harafina a kunnuwanku.
Dama inna kina magana? Kika kasa sanar da ni kalmominki lokacin da nake buƙatar su.
Ka ɗauka wannan wani salo ne na zaman rayuwa. Rashin yin magana wani lokacin kan iya sa ka fahimci abokin zamanka. Samsam ban ɓoye muryata a wurinka ba Bukar, domin ka wuce haka.
Na gode inna.
Mabaruka, ke ce kaɗai 'yata da na mallaka a nan duniya. Ke ce jinina, ke ce jina kuma ke ce ganina. Ba ni da wata a duniya da ta kai ki. Sai dai yaƙi ya raba mu. Na tafi ina wata bauta mai cike da abin tausayi. Mabaruka, na tausaya miki idan na tuna cewa kina cikin sahun marayu. Musamman ma da mahaifinki ya mutu a fagen daga. Ni kaɗai na rage miki, kuma gashi ni ma na zama baiwa. Hakika wannan rana ita ce mafi girman ranaku a gurina. Ina gode wa Ubangiji.
Umma, lokaci mai tsawo ya gabata, sai dai bai zo mai ɗanɗano mai daɗi ba. Hakika na rayu a cikin rashin ganinki, Umma na. Haka na rayu a cikin tsananin begenki. Sai dai Allah ya ƙaddara zama ta sarauniya a wannan lokacin. A haka na tashi tsaye cikin neman ki. Haka na saka kuɗi, na saka kyaututtuka ga wanda duk wanda zai neme ki a faɗin duniyar nan, amma lamarin ya gagara. A haka na saka neman aure na ga wanda duk wanda zai nemo ki shi zan aura, kuma na bashi sarautar daular mu. Shi ma hakan ta gagara. Sai dai Allah a cikin hikimarsa ya kawo Bukar daga baya. Yanzu da nake miki magana, na cika alƙawarina ga Bukar. Na aure shi kuma na bashi sarautar daular mu tare da amincewan 'yan majalisa.
To alhamdulillah, domin na ji daɗin wannan furucin naki, domin ku Bukar mutumin kirki ne, ya cancanci ya zama shugaba ta kowane ɓangare. Kuna cikin aminci na ya ku 'ya'yana. Ina taya ku murna aurenku, kuma Allah ya taya ku riƙo har tsawon rayuwarku. Allah ya maku albarka.
Mun gode Umma, Allah ya saka da alkhairi.
Ka cancanta.
Abubakar, mijina ba lafiya, ka taho don Allah. Ku taho.
Ta fi ciwo da mamar jiki, kuma nasara ce ke sila ta wanzuwar.
Bukar, Tun da na sauke ka a gidan nan, nake zargin za ka iya zama wani abu. Ba zan ɓoye maka ba.
Bani da wani buri a duniya sai dai in ga kowa yana bayana, ni ne akan gaba ina ci gaba. Amma hakan ta gaza samuwa. Bukar, ni ne da hannuna na sa hannu na buge kazarka. Yau ranar wanka ce ba a ɓoyen cibi. Ni ne wanda na fansar da dokinka ga fataken bayi. Bukar, ka duba ka ga al'amari yadda ya juye. Ina ji ina gani. A garin nan na koma talakanka, kai ka zama sarki, kuma ni na sauke ka a matsayin baƙo. Wallahi ba za ta saɓu ba, Bukar. Ka duba fa ka gani, kaza ta zama doki, ciyawa ta zama kaza, doki ya maka sila, doki ya maka sila ka zama sarki. Ni kuma ina zaune a yadda ka sani, kuma a gabana ka zo. Wallahi ba za ta saɓu ba, Bukar. Gara a ce ni dai a ce ba na cikin garin nan, da dai in zauna in maka mubaya'a, in zauna cikin halin baƙin ciki. Wallahi gara in haɗa iyalina duk gaba ɗaya in bar maka garin, ya so duk abin da za ka yi ka yi. Duk da na sani cewa hassada ciwo ce, to ni zuciyata ta riga ta jarabce ni, babu yadda zan yi. Kar ka zaci zan maka mubaya'a, kar ka zaci zan maka cappa, Bukar. Sai dai in maka zaton fatan alheri.
Hassada mugun ciwo, sai da na gaya ma, sai da na gaya ma, kaga abin da ta jawo ma yanzu. Ba kai ka dinga hassada ba, to ka gan shi, ka gani da ya zama.
Hassada ta fi ciwo ɗumamar jiki, kuma nasara ce ke sila ta wanzuwar arziki. Wanda ke nuna ƙyashinsa ke jin jiki, mutuwar zuciya ke karkashe duk jiki. Wani hannun ga Rabbana ne silar arziki, shi ne riba ka kyautata wa ɗan uwa zato. Hanyar Allah ta fita ka mai yawan ambato. Hassada babbar larura ba ma so ta ba.